To fa, Hassan Makeup ya zagi shugaban kamfanin TikTok da na Snapchat. Annoba ta kunno kai a masana'antar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, mazaunin Nijar. A yau ya fito ya zazzagi shugaban kamfanin Snapchat da na TikTok, inda yake magana akan cewar wai yanzu ba wanda zai iya koya masa yanda za a goge bidiyo a cikin Snapchat, shi fa gaskiya ana rena masa wayo. Inda dai daga nan dai ya koma kan biredi da shayi, inda yake magana akan cewar dama haka biredi da shayi yake da daɗi, amma kuma ba a gaya masa ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Da ku 'yan Najeriya shayi da biredi yana da daɗi. Inna lillahi wa inna. Shi yasa da safe in ji an ce kayi breakfast ko menene suke cewa, wallahi yana da daɗi. ‘Yan Snap, dan Allah ko da mun ne ake goge bidiyo in kun huɗa da mutum? Ya ne ake goge bidiyon mutum in ka ɗora shi? Mun yi huɗa da wata wadda na ɗora bidiyon ta. So nake in sabke bidiyon, ban san yadda zan yi. Dan Allah koya mana ne ake sabke bidiyo. Ni wallahi da ma ban ɗora ta ba a cikin Snap ɗin wannan. Wallahi. Ka ji wahalalla ila asara, ka ji wahalalla. Wai dan Allah asan yaushe zaka waye wai kai? Hal abada ku bana taɓa wayewa ba. In dai wayewa shine ɗauko hotunan mutane ina zaga shine wayewa, har abada ku bana waye ba. Hal abada bana waye. Ki ɗauko mun contact ɗin da zan yi a yanzu. Na bar na zagi, ki ɗauko contact ɗin da zan yi a yanzu. In dai shine wayewa, in dai zagi mutane da nake yi na da shine wayewa, sai ki sani ki zo ki mai da ni in yi zagi. Kuma ke ma yanzu zan yi bloken ki. Ni ban ɗaukan nonsense ɗin wannan kuke cewa 'yan Najeriya ko menene. Yanzu zan yi bloken ki yanzu yanzu wannan, biki ƙara gani na. Ani albishirin kika ko zagi ko commentar ko comment mutum ya yi min na banza, wallahi bloken shi nake. Ke ma baki ƙara gani na, il wahala ila asara, kin yi asara. Wani yau zan waye? Bana taɓa wayewa ba. In dai zagi shine duk wata mutane ina zaga shine wayewa, dangin su kuduwa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine annoba ta kunno kai a masana'antar TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo, ko kuma dai in ce wani rubutu da aka hango Abba El Mustapha ya yi a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda da yake magana akan cewar yana kira ga duk wani ɗan masana'antar TikTok da ya san shahararre ne a masana'antar TikTok da ya zo ofishi na tace fina-finai domin ya rijista, domin ya zama na cewa shi ma yana da rijista a fannin masana'antar TikTok. To akan hakan ne dai wasu mutanen suka fito fa suke ta magana akan cewa anya ku Abba El Mustapha yana da hankali? Me ya haɗa Kannywood da kuma masana'antar TikTok? Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Abin da ya sa na ce muku bawan Allah nan ba shi da lafiya, ina da dalilai kuma masu ƙarfi wanda suka nuna haka. Saboda daman ba shiru muka yi ba, wannan sabga ta yaƙin nan ita ta dakatar da mu. Sannan bawan Allah nan, yanda za ku duba kwakwalwarsa shine yanzu fa jama'a aka sace mana a garin Kano, mata, har daga ciki akwai masu shayarwa, ko posting a page ɗinsa bai je yayi ba. Bai je yayi ba saboda 'yan TikTok ɗin su ne dai a ransa, ta su yake yi. Ban taɓa ganin wani abu da ya shafi ƙasa da za a ba da gudunmawa bawan Allah nan ya je yayi ba. Wannan aiki ne na mai lafiya? Yanzu matan nan gashi nan shiru kake ji ana ta fama, maimakon ko a shafin sa ya ɗan yi posting ya nuna alhini, bai nuna ba. Amma yanzu kun ga to ta inda ya bullo muku. To in za ku koma jikin Rarara, wallahi tun wuri ku koma, tun wuri. To jama'a, wai da gaske wannan abin da nake gani gaskiya ne? To kwa in dai gaskiya ne, mai girma gwamna, muna roƙe ka dan Allah dan Annabi, wannan bawan Allah ba shi da lafiya. Ba shi da lafiya, a taimaka mai a kai shi da wanau. In kuwa maganin an duba ba na asibiti ba ne ba, an duba ƙwaƙwalwa an ga ba maganin asibiti ba ne ba, don girman Allah a taimaka, in Daburau yana nan, Daburau gidan malam ɗin nan da muka sani, a taimaka a kai shi Daburau gidan malam domin a je a bincika kwakwalwarsa. Don wannan sabga da yake yi ba ta mutane ce masu hankali ba, ko kun ga alamun hankali? Babu hankali a cikinta. Daman fa haka ne, sai a daddage a tattakura, ba a duba kwakwalwar mutum ba, a bashi mulki. Ba a san kasurgumin mahaukaci ba ne ba. Sai irin haka ta faru, yayi ta kama ku duka ne ba, yayi dukan mayi yake tunda yana kai ku gidan yari.
Na gani a social media wannan abin. Kafin na fara kiran waya, ku tabbatar mini gaskiyar wannan bayanin.
Wai hukumar tace fina-finai wai ta ce wai duk wani dan social media, duk wani new upcoming new celebrity da ke cikin Kano, wai sai ya je an tantance shi wai kafin ya dinga dora bidiyon shi. Maganar shawarar da na baku ta komawa Kaduna Zaria ta tabbata. Maganar komawa Kaduna Zaria ta tabbata. Kun ga ta inda Gabon ta yi wayo, saboda program ɗin Gabon Show ita ma in gaya muku, da a Kano take da yanzu ta je gidan yari so 16. Amma da ke Gabon tana da wayo, babu ruwanta da wannan wayo, sai ta koma Kaduna. Soja Boy da ya gane sai ya koma Kaduna. To kuma me zai hana in ma ba za ku iya komawa Kaduna ba? Ina ga a Zaria ya kuɗin haya ya fi sauƙi ko? To ku yanke mana ku koma Kaduna Zaria. Eh mana, amma in ba haka ba, ba a baka wuka ba, ba a baka wannan ba, ba a baka abin da zaka riƙe kanka ba, ka samu Allah ya taimake ka. Darajar ƙarfin social media, Allah ya wanda ya kirkiri TikTok albarka. Wanda ya kirkiri TikTok duk inda yake kai, Allah ya sa duk abin da yake so ya ci gaba da samu a duniya. God bless TikTok creator. Yar guda ɗaya da mai wushirya kuma shawarar ku shine ku an ba ku kuɗaɗe wanda za ku iya komawa ku kama haya a Kaduna Zaria. Amma har yanzu ina ganin kuna yawo kuna kama ɗaki, hotel, waye, apartment. Wannan ba zai muku ba. Za ku ci ubanku wallahi. In yan tallafin da aka dan hada muku in ya kare, za ku sha wahala fa. Mai wushirya fa da yar guda ɗaya fa. Wallahi ku je ku kama haya a Kaduna Zaria. Eh mana, tunda Abuja ta fi ƙarfin ku.
To mu yanzu da aka ce sai an je an yi rijista ta yin TikTok na jihar Kano. To, in dai wannan zance ya tabbata gaskiya, muna so mu ji daga bakin shi Abba El Mustapha. Inda mu yan jihar Kano ne haifaffu, to ya kamata mu san wannan a maganar da gaske ne. Idan haka ne mu je mu yi, saboda mu muna bin doka da oda. Amma ina so idan Allah ya sa ya tabbatar da hakan da bakinsa haka ne, to Abba El Mustapha ya sani idan har za mu je mu rijista, to ya sa mu a fim kuma gaskiya. Dan ya kamata ko ina a gamu. In dai za mu yi mu rijista, in dai za mu yi posting sai mun yi rijista, to za a sa mu a fim gaskiya. Za a sa mu a fim, dan ba zai yi in zo rijista yau bana son na yi bidiyo kuma in zo in zauna haka. Dole sai an sa ni a fim gaskiya. Yawwa, wannan shine sako na zuwa ga Honorable Abba El Mustapha na Abba na Abba. Sai godiya.
Allahu akbar! Wato in dai wannan zancen ya kasance gaskiya, zancen gaskiya kenan, faranti babu, to ba masoyinku yawa kamar wannan bawan Allah. Gara ku riƙe shi hannu bibbiyu, ku karrama shi, ku mutunta shi, saboda duk iya bakin ƙoƙarin shi dan ya ga ya hana ku shiga wuta. Wannan bawan Allah yana iya ƙoƙarin sa. Maganin gaskiya kenan, faranti babu. Allahu akbar! A to kun daji, ku je ku sabanta rajista. Yawa, ku mana tagging na content creators na Kano. Yawa, ku je ku sabanta rajista, don ni ban ga abin tashin hankali ba. Kamar misali fa, ni ne fa yanzu a ce an kira ni daga headquarter yan sanda, ko kuma daga DSS, ko kuma daga wani abu ne. Ni the only thing ana buƙata na a DSS ko kuma misali a wani wannan, ni the only thing da zan ce, to ƙarfe nawa za ka yi buƙata na yanzu? Wallahi zan tafi aka kai ratse, saboda me? Na riga na san abin da nake yi bai saba a ka'ida ba, bai saba addini ba, bai saba duk wani abin da zai kawo zargi ko kuma a ci mun mutunci ko kuma wani abu ba da sauransu hakan da wai har zan ji tsoron wai dan in je in amsa kira ko kuma wani abu ba. Amma ina ga wanda ya yi shi asali content nashi ya ci mutunci, ya kafe wannan, ya yi abun banza, ya wannan, idan ya janci an kira, ana kiran shi daga headquarter ko kuma ana kiran shi daga DSS, dole hankalin shi zai tashi. Ni kuma wallahi ko a jikina, wallahi ina shan ruwa ma zan shiga in je in tambaya in ga me yake faruwa. Maganar gaskiya kenan. Yawa, saboda haka kowa ba wanda ba mu, duk muna kallon media. Yawa, ba wanda baya ganin tabargazan da ake tsulawa. Yawa, yawancin su kuma, yawancin su, ban ce duka ba, yawancin su kuma Kanawa ne. To bawan Allah nan, all he's trying to do shine kawai dan ya ga ya tsaftace su, ya hana su shiga wuta. Allah dai Ubangiji ya sa mu dace, amin ya rabbal alamin. Saboda kuma da tagging nasu a comment section, su je su sabanta register. Yawwa, ka a fara kakkame su, ana kankame su, ana kai su gidan dan Kande. Allahu akbar! To Allah dai Ubangiji ya sa mu dace. Ko me rayuwa comment section.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Hassan Makeup ya fito ya zazzagi shugaban kamfanin TikTok da na Snapchat, inda dai ya musu zazzagewar buhun bargo, ko kuma dai in ce wankin babban bargo, inda fa ya zazzage su, inda yake magana akan cewar wai har yanzu ba za a koya masa yadda zai dinga goge bidiyo idan ya ɗora a cikin Snapchat ba. Sannan kuma ya koma kan 'yan masana'antar TikTok, inda ya ce fa gaskiya an mugun raina masa hankali, domin kuwa fa 'yan comment section sun sa shi a gaba. Daga nan kuma ya ƙara komawa kan biredi da shayi, inda yake magana akan cewar dama haka biredi da shayi yake da daɗi amma ba a faɗa masa ba.
Sannan kun ga yadda annoba ta kunno kai, inda Abba El Mustapha fa ya fito yake magana akan cewar kowane ɗan masana'antar TikTok na jihar Kano ya zo fa a tace shi domin kuwa fa ya rijista. Domin kuwa duk wanda aka kama fa a yanzu ba shi da wannan takarda ta rijista, to za a yi banning ɗin account ɗinsa. Masu sauraron mu, Allah ya kyauta. Menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.